Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 18. Na ji auren da aka yi mana bagatatan nima bana so komi, ko kuma ki kama kanki, ina da mata da nake matuƙar so. Ba ta buƙatar wata sabuwar mu'amala a tsakaninsu, irin wadda ke tsakaninsu a baya ta ishe ta. Cuta ce an riga an gama yi mata tunda har aka haɗa ta da shi. Da haka ta yi ƙememe, ta ƙi madagas, ta ƙi kunna waya. Kulawa ma yabawa, in ji 'yan magana. Haka ya gaji da tirayin wayarsa a daren rana ana ce masa a kashe. Sosai yake so ya ganta ko don ya ga fuskarta, ya ga yadda ta karɓi babban alkhairin da ya same su. Eh, shi a wajen shi alkhairi ne, ƙatoton alkhairi ma kuwa, wanda ba shi da yadda zai iya bayyana farin cikinsa da kuma muhimmancinsa a gare shi. An ba shi abin da ya daɗe yana kwaɗayi ba tare da ya cancanta ba, ba kuma tare da ya furta ba, kuma ba tare da ya sha wahala a kansa ba. Sannan ya samu cikin girma da aminci da ɗaukaka. A ganinsa ba shi da darajar da zai mallaki Sa'ade. Sale har mace kamar Sa'ade, idan ya yi la'akari da tarin naƙasinsa da laifuffukansa na baya. Ya daɗe yana sunsuna takalmi bai san yadda zai yi ya ɗauka ba ne, ganin cewa Sa'ade ta fi ƙarfinsa. Sai da Askirama cikin ɗimbin alfarmominsa da karamcinsa, wayanda ba sa ƙarewa ya sunku ya yi hutar da shi ya ɗauko masa, ya kuma miƙo masa har inda yake. Me zai ce da mai Askira? Me zai ce da Fulani Bilkisu banda Allah ya ja da kwanansu? Sun yi masa gatan da ya kasa yi wa kansa. Ba zai gushe yana roƙon Allah ya ƙara soyayya tsakaninsu ba, ya ba shi soyayya Sa'adatu kwatankwacin ta mahaifiyarta ga mahaifinsa. Da ya gaji da gwada wayar Sa'adatu ta ƙi kunnawa, sai ya kira ya Maira. Ya san ya Maira ce kaɗai za ta yi masa wannan taimakon, saboda yadda take son sa da tausaya masa. In ba haka ba, ya san ba shi ba ganin Sa'adatu sai an gama biki. Ya Maira na ɗaga waya ta ce, "Angon Sa'adatu, ka sha ƙanshi." Murmushi Yarima yayi, cikin wani irin ƙarin nutsuwa a zuciyarsa da ruhinsa, wanda bai taɓa jin irinsa ba a baya. Da wannan daddaɗan suna da inkiya da ya Maira ta kira shi da shi ya ce, "Ni ba na ƙanshi ya Maira, tunda amaryar ba ta son ganina ko kaɗan balle ta san min ƙanshinta. Ko muryarta ba ta so in ji ya Maira, ko kaina ya fara furfura ne ban sani ba. Kin san 'yan mata ba sa son mai furfura. Rabona da ita tun ranar da muka zo. Ko waya ta ki kunna don kan in ji muryarta in samu nutsuwa." Dariya ya Maira take yi. Idan wani ne ya ce mata wannan Yarima ne za ta musa. Yariman da magana a gare shi sai dole. Fitar kalma wannan tsada gare ta daga bakinsa, amma yau shine yake yin raha. Lalle Sa'adatu ta cire tuta kamar uwarta. Wani irin sirri ne da su haka da suke juya zukatan sarakuna? Ba ta tantama idan nan gaba kaɗan Sa'ade bata juya kan Yarima kamar yadda mahaifiyarta take juya na Askirama ba. Ita dai in auren Sa'ade zai raba Yarima da bin mata to ba ta da damuwa akan hakan. Ta tabbata dama ranar da ya auri matar da yake hakikanin so to zai bari, musamman idan halittarsu ta zo ɗaya. Tun da gashi mai Askira ma ya haƙura da ƙwarƙwarorinsa tun zuwa Bagara Bilkisu. Sai da Yarima ya sake yin magana don ya ji ko tana kan layin sannan ta ce, "Amma Sa'adatu bata kyauta ba. An gaya mata miji wasa ne? Bari in je in samu Fulani zuwa anjima a shirya muku ganawa ta musamman. Dan aka shiga hidimar bikin nan ba za ku samu ganin juna ba." Tana aje waya ta nufi unguwar Fulani Bilkisu. A falanta ta same ta tare da mutane. Nan ta nemi keɓewa da Fulani. Suka yi magana kuskus. Fulani ta kama baki cikin mamaki. Ashe Sa'ade bata kunna wayar ba? Na rasa me yake damun yarinyar nan. Ya Maira ta ce, "Ki bi ta a hankali dai. Sa'adatu na buƙatar lallashi har zuciyarta ta samu nutsuwa da auren nan. Kada ki manta ba ku nemi shawarar ta ba ko amincewarta. Da haka lallashi ne naku ba tarsasawa ba. Shi ma Yarima gajen haƙuri ne irin nasa. Ina ce tare za su koma Abuja." Fulani bata saurari ya Maira ba ta nufi ɗakin Sa'ada cikin fushi. Ita da Hanna suna zaune suna ware suturu kala-kala masu kyau daga wardrobe ɗinta tana bawa Hanne. Suna yi suna hira. Gaba ɗaya ta manta da damuwar da take ciki saboda zuwan Hanne. Kamar daga sama ta jiyo muryar Fulani. "Ashe baki kunna wayarki ba Sa'adatu?" Fulani ta faɗa daga bakin ƙofar da take tsaye, tana ƙoƙarin haɗiye fushinta. Sa'ada ta turo baki gaba irin na shagwababbun 'ya'ya. "Babu caji ne, amma yanzu zan saka dama. Yayi kyau," cewar Fulani. Sannan ta juya ta bar ɗakin cikin fushi. Ɗakinta ta koma ta ɗauko wani daddatsetsen lace curtain mara nauyi kalan maroon da ratsin golden. An yi masa ɗinkin riga da zani fitted. Ta sa Fanna ta sa mata shi akan kabasa ta turara mata shi kafin ta feshe su da turarurruka na musamman. Ta kuma zaɓo mayafin da ya dace da su kalar golden. Sannan ta dawo ɗakin Sa'ada ta miƙa wa Hanne tana faɗin, "Taimaka mata ta shirya Hanne, tana da baƙi daga Abuja." Tana gama faɗin hakan ta juya. Mamaki ya kama Sa'ade. Ita yaushe ta yi ƙawa a Abuja? Ƙawarta ɗaya, Sa'id ne kuma. Kuma Fulani ba za ta ce ta yi kwalliya saboda shi ba. Wataƙila ya gaji da neman ta a waya ya taho har Askira. Amma ta ya Fulani za ta ce ta yi masa kwalliya irin wannan? Sai ta miƙa wa Hanne kayan tana faɗin, "Bar kayan nan Hanne, Fulani bata san waye ya zo ba." Hanne ta dube ta ta ce, "Tunda ta ce miki ki sa ki saka kawai, ba ki ga kin ɓata mata rai ba ne?" Sa'ada ta faɗa ta miƙa mata zanin. Haka ta karɓa ta sa kayan ɗaya bayan ɗaya. Sai ga Fanna ta shigo tare da wata mata, wadda Sa'ada ta san mai kwalliyar Fulani ce idan ana wani abu a cikin gidan. Ta ce Fulani ce ta turo ta don ta yi mata kwalliya.
Haka matan nan ta zauna da ita akan kujera ta yi mata light makeup. Karo na farko da fuskar Sa'ada ta ga sassanyen fentin bature. Tana kunci tana komai, matar bata biye mata ba tunda a bisa umarnin Fulani take aikinta. A ganin ta ma fushin da Sa'ada take yi ya ƙara wa fuskar ta annuri. Yarima ya samu classic and gentle amarya, cewar mai kwalliyar a zuciyarta. Ba a daɗe ba Sa'ada ta fito a beautiful princess ɗinta. Matar wadda babbar bariya ce ta feshe ta da tsadaddun turarurrukan humra. Sannan Fanna ta kamo hannunta suka fito. Sa'ada ta kasa magana, bin Fanna kawai take yi. Fanna bata tsaya da ita a ko'ina ba sai a falon saukar bakin Fulani na musamman. Falon shimfiɗe yake da kilisai na alfarma da tumtum a ko'ina. Ga hoton mai askira cikin naɗi da amawali. Window size a gefen gabas maso kudu na ɗakin. Sannan an zagaye falon da golden kujeru na zamani. Har kan royal chairs ɗin falon Fanna ta kai ta ta zaunar da ita. Ta gyara mata lulluɓinta sannan ta juya tana faɗin: "A fito lafiya uwar gijiyata, takawa ki lafiya gimbiya Sa'adatu." Fanna ta fita da kamar minti 2. Angon na Sa'adatu ya bayyana ga baki ɗayansa a cikin falon. Yana takunsa na ƙasaita kamar mai tafiya akan gajimare. Shalelan Askira da ya gumsu. Ƙanin ya Maira da Mairar Murjanatu, mijin Aisha Sultana, a yanzu kuma angon Sa'adatu sa'ar mata, wato Dr. Yarima Sagir Yusuf Askira. Kamar dama yana falon da ke bin wannan tun ɗazu yana jiranta. A yau sanye yake cikin shigar saraki. Shuɗiyar alkyabba da jamfa da wani rantsatsen yadin filtex, hular kansa da race baka. Gashinta na reto daga gefen dama na fuskarsa. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Tunda Sa'adatu take a tsayin rayuwarta bata taɓa ganin mutum mai cikar zati, ilhama da kwarjini irin Yarima Sagir da ke tsaye a gabanta a yau ba. Gabaki ɗaya ya canza mata. Daga wayayyen ɗan boko nan da ta sani mai tsukewa a cikin suit da necktie, zuwa haƙiƙanin basarake na gasken gaske. Sarautar mata Askira, wadda duk yankin Borno babu kamar ta. Ji tai kamar ta narke a gurin lokacin da Yarima ya tako ya tsaya a gabanta. Kamshinsa da ke hargitsa ta ya mamaye hancinta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ko ƙwarin motsi ba ta yi. Dr. Sagir ya tako ɗaya biyu ya tsaya a gaban Sa'adatu. Kwalliyar da yake gani a fuskarta bai taɓa ganinta da ita ba. Haka ma kalar kayan jikinta da ya matuƙar karɓar lafiyayye fatar jikinta. Ya ƙara fito zahirin kyanta da kwarjininta na shuwa Arab. Duk wani fushi da ya zo da shi da niyya ya sauke mata akan rashin kunna wayarta da ta yi tun da aka ɗaura masa aure, sai ya neme shi ya rasa. Yayin da wata nutsatsiyar soyayya ta maye gurbinsa.
Ya zuba hannayensa duka a cikin aljihunsa, limsassun idanuwansa a kanta. Murya a sanyaye kamar ba Uncle Yariman da ta sani ba ya ce, "Sa'adatu, laifin mene muke kika ki kunna wayarki? At least mu gaisa ko? Rabona da ke tun zuwan mu garin nan. Ke san yadda na azabta da hakan kuwa? Wannan rashin adalci ne. Ba dan ya mai raba kenan har mu koma Abuja ba zan sake ganin ki ko na ji muryarki ba. Me yasa? Ke san yadda hakan yake azabtar da ni kuwa?" Maimakon ta bashi amsa sai hawaye suka zubo mata. Ganewa da ta cewa Yarima baya cikin irin bakin ciki da damuwar da take ciki akan auren bazatan da aka yi musu. Arewa ma shi ya karɓi al'amarin da hannu biyu. Har yana faɗin rashin ganin ta tun zuwan su gida ya azabtar da shi. To dama can yana jiran hakan ne ko yaya? Ko dama akwai wani abu makamancin so a ran shi, amma bai taɓa furta mata ba saboda girman kansa. Aka ɗauke ta a bagas aka bashi, dan shi ne ɗan gatan Askira. Hawayen da suka sa Yarima durƙusa a gaban Sa'adatu ba tare da ya san lokacin da ya hakan ba. Ya ɗora tafin hannunsa akan kafarta, zuciyarsa cike da fargaba kada a ce Sa'adatu ba ta farin ciki da kasancewa ta cikin iyalinsa. Kadai hawayen nan na nufin bata yi na'am da zamantowa mata a gare shi ba, kuma wani ɓangare na rayuwarsa. Idan haka ne a ranta, shi yaya zai yi da rayuwarsa yanzu? Ya riga ya afka a rijiyar da zurfinta ya fi na gaba dubu, kuma babu mai iya fito da shi sai Sa'adatu. Already Sa'adatu ta daɗe da mamaye shi, ta mamaye kowane gurbi da saƙo na zuciyarsa, ba tare da ya san lokacin da hakan ta faru ba. Ya waye gari ne ya gan shi dumu-dumu a soyayyar Sa'ade. A wannan lokacin ba shi da yadda zai yi ne. Idan Sa'ade ta ce ba za ta zauna da shi ba yanzu, ya zai yi? Ba zai iya sakinta ba, ba a saki a gidansu. Ko ana yi, ba zai iya sakin Sa'adatu ba, ba kuma ya so ya nuna mata rauninsa. Ya ɗaga hannu zai riƙe nata a karo na farko na tarihin rayuwarsu, don ya kore wa kansa shakkun kasancewa ta mallakinsa a yanzu. Amma sai ta yi saurin ja da baya cikin matuƙar razana, kamar lantarki ya jona mata, tare da mai da hannayenta duka biyu ta sarƙe su a bayanta. Yarima Sagir ya sake ɗago lamsassun idanuwansa ya kalli Sa'ade. A galaɓaice, a susuce, cikin wani yanayi na damuwa da rashin sanin abin cewa. A lokacin ne Sa'ade ta soma sheshekar kuka a hankali, kukan da ya ratsa har cikin kwanyarsa, ruhi da kuma zuciyarsa ya hargitsa shi. Ya sake kai hannu zai riƙe ta, da ya maza ta ja da baya tana faɗin, "Kada ka kuskura ka taɓa ni, ni ba zan auri mai yin zina ba, Allah ya tsare ni, kuma ba zan kuma bin ka Abuja ba." Cikin wata iriyar razana Yarima Sagir ya ware manyan idanuwansa ya dubi Sa'adatu da iyakacin girmansu. A ina ta ji wannan maganar? Ya buɗe baki zai yi magana, ga dukkan mamakinsa maganar ta makale ta kasa fita. Kafin ya ankara Sa'adatu ta miƙe ta nufi ƙofar da zumma ficewa. Da wani irin zafin nama Yarima ya sha gabanta, ya kamo kafaɗinta duka biyun, ya girgiza ta da ƙarfi, sai da ƙashin kafaɗarta ya amsa, bata san sanda ta ce, "Za ka ɓalla ni."
A kausashe Dr. Sagir ya ce, "Kin san da wa kike magana, Sa'adatu? Faɗa kike min?" Hawayen da suka taru a cikin idonta ne suka samu gangarowa kan kumatunta. Ta ce cikin karyewar murya da kuma amo na rashin karsashi, "Ni ba faɗa nake maka ba, kawai ina gaya maka abin da na daɗe da sani ne a kanka. Na san da wa nake magana mana, Yarima ne, Yariman Askira. Yarima Sagir mai jiran gadon Askira, amma ba mai hali irin na Askirama ba. Shi Askirama baya zina, matansa ba sa shan giya, ba sa zuwa ba, sannan suna yin sallah." Ta buɗe dukan idanuwanta da ke cike da hawaye ta sake cewa, "A gidan Yarima kuma duk ana wa'annan abubuwan da na lissafa. Don haka babu ni a wannan gidan, matattarar shedanu da saɓan Allah. In kuma aka takura min sai na bi ka, wallahi zan gudu. Ba za kuma ka ƙara gani na ba. Dama ba ku san daga inda na zo ba, rana ɗaya kawai kuka ganni a gidanku. Dan ba ni da gata, ubana talaka ne kuma ya mutu. Shine kawai aka zo aka min aure babu izini na." Sa'adatu ba ta yi aune ba, tana ta faman zuba rashin kunya ta hanyar gaya wa Yarima duk abin da ya zo bakinta. Ta hakan ne kawai za ta iya maye da kuncin da ke zuciyarta, tunda in ba shi ɗin ba, wa za ta iya gaya wa wannan? Burinta ya ji haushi ya bar son san su, in ya so kada ya ƙara dawowa. Ba zaton ta ba tsammani ta ji Sagir ya janyo ta ga baki ɗaya jikinsa. Jikinsa har wani irin tsama yake kamar bai taɓa riƙe mace ba a tsayin rayuwarsa, sai a wannan karan. Har kuma ransa da zuciyarsa abin da yake ji ɗin kenan a zahiri. Kafin ta yi ƙoƙarin zamewa sai jin taushin bakin Yarima ta ya sauka akan nata. Ya shiga sumbatar ta a wani irin yanayi, wanda hakan ya rufe sauran bakan magana da take so ta furta, cewa ita a rasa wanda za a aura mata sai mai yin zina, ba gara Sa'id ba. Kafin ta gama tantance me yake faruwa da ita, Dr. Sagir ya soma hawaye. Bai taɓa nadama akan rayuwarsa ba irin yau. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi da kalaman Sa'adatu. Ba tare da ya yi shawara da zuciyarsa ba ya fara sumbatar ta. A hankali kuma abin ke ci gaba har bai san iya lokacin da ya ɗauka ba. Tun daga ƙarƙashin zuciyarsa yake jin abin da yake yi da wata iriyar nutsuwa. Duk ƙoƙarinta na ƙwata kanta daga hannun Yarima ta kasa. Sai da yi mai isassa sannan ya ƙyale ta. Ya sa ta a cikin jikinsa a hankali ya rungume ta tsamtsam ta hanyar haɗa bugun zuciyoyinsa da ke cikin ƙirjinsa a guri ɗaya.
Ina ma za ta iya jin tarin nadama da ke cikin ransa daga bugun zuciyarsa. Yana yi yana sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya, sai kuma ya bi hawayen fuskarta ya ɗauke su da labbansa tsaf. Ya ɗago fuskarta da hawaye kawai ke zuba, tana ƙoƙarin fahimta abin da yake faruwa. Mafarki ne ko kuma ido biyu? Dr. Sagir ya sa fuskarta a cikin tafukansa, sannan ya sake ta ya ja da baya kaɗan yana jifanta da wani irin sassanyen kallo, wanda Sa'adatu bata taɓa gani ba a tare da shi. Gabaki ɗaya ya rikide mata ya koma mata kamar ba shi ba. Gashi dai nadama ce fal da tsoron rasa Sa'ada a ransa, tunda ta san ko wane ne shi. Amma abin da ya furta ba lallashi ba ne, ba kuma nadamar da ke baibaye da shi ba ne. Shi a koda yaushe a kuma kowane irin yanayi baya taɓa yadda a gane rauninsa. Kin fara da mai kisan zina, Sa'adatu, kafin ku fara shan giya tare da matarsa, daga nan kuma ku zarce ba. Idan ke da ita kuka sha kuka yi mankas, sai ku dawo gida ina jiran ku. Na baki lafiya, sai mun haɗu a ƙauyen naku na Tsanyawa idan kin gudu. Amma ina roƙon ki dan Allah idan kin tashi gudun ki farwa gudu. Ya zuba hannunsa a cikin aljihunsa, yana jifanta da murmushinsa wanda shi kaɗai ya iya abinsa, ya kuma san ma'anar kayansa. Bai tsaya sauraron amsar ta bai juya cikin sassarfa da takunsa na haiba da mulki ya bar falon. Ya bar Sa'adatu a tsaye kamar an kafe ta a gurin. Ta kai hannu ta shafo ƙasar leɓanta a hankali, dan shin har a lokacin yana nan, haka ma ƙamshin mouth freshener ɗin bakinsa yana nan. Shin abin da ya faru yanzu da gaske ne ko a mafarki ne? Wa ita ce yau a karon farko ta yi kiss da namiji a rayuwarta, kuma mijin aurenta. Kuma ba kowa ba ne, Uncle Yarima ne, mariƙinta a NTNU, Dr. Sagir Yusuf Askira. Ta fi ƙarfin minti 10 a tsaye ta kasa mai da nutsuwarta. Ta kasa yadda wa kanta abin da ya faru ba mafarki ba ne. Gani take duk abin da ya faru kamar ita kaɗai take ganin sa, kafin ta ja matattun kafafuwanta ta zauna. Me wannan ke nufi tsakaninta da Yarima Sagir? Ba dai wannan shine rayuwar kusancin da ake nufi yanzu za su yi ta ta har abada ba. Maimakon irin tasu ta baya, wato matsayin mariƙinta ita kuma ƙanwarsa. Ko da take yarinya karama ta san me aure yake nufi a darasinsa na biology. Kawai sai ta ji kuka ya ƙwace mata. Shikenan ita tata ta ƙare. Ta zauna a dandare ya kafe ta kukanta mai isarta, kanta a cikin cinyoyinta, dan har ya fara sara mata. Fanna da ke jiran fitowarta daga ɗaya falon, ta ga fitar Yarima da sassarfa da jimawa. Ta ji shiru-shiru Sa'adatu bata fito ba. Sai ta biyo bayanta ta same ta zaune a tsakiyar kilishin falon tana ta kuka. A zuciyarta ta ce, "Dole ki kuka Sa'adatu, wannan mutumin ya fi ƙarfin ki ta ko'ina. Da dai sun bashi da Bayahudiyar matar shi ita kaɗai za ta iya da shi. Amma a ce yarinya da babu ruwanta irin Sa'ade, ina ita ina fitinanne kamar Yarima. Tun suna yara suke da labarinsa a cikin gidan nan. Wa ya san irin rayuwar da yake yi a Abujar ma?" Fanna ta tsuguna da gwiwa bibbiyu a gaban Sa'ade. Cikin lallashi da ladabi ta ce, "Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri ki tashi mu koma daga ciki." Tana so ta gaya Fanna damuwarta, don ta san ita kaɗai ce an za ta saurare ta ta fahimce ta, ko ta faɗa mata abin da Yarima ya yi a gare ta yanzu, da abin da ya ce da ita, amma sai ta ji ta kasa. Magana ta mata nauyi da ba za ta iya furta ta ga kowa ba, ko da kuwa Fulani ce.
Ta miƙe cikin mutuwar jiki, Fanna ta kama hannunta suka koma ciki. Ta gaban Fulani da su na Laure da ke zaune suna rarraba kayan da Fulani ta ɗiɗɗinka musu suka wuce. Fulani ta ɗaga kai ta dube su, idanunsa a da jawur, alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Ko me aka yi mata? Fulani ta faɗa a ranta. Dan suka wuce ɗakin Sa'adan inda suka tarar da Hanna tana gyara ɗinkunan Sa'adan da aka kawo daga wajen ɗinki. Fanna ta koma bayan ta shigar da Sa'ada ɗaki. Kan gadonta ta yi ta ja bargo ta rufe har saman kanta. Ba ta son magana da kowa, don ko Hanna ba ta jin za ta iya gaya wa abin da Yarima ya yi mata. Abin da ya ƙara tsorata ta da auren. Ita ma Hanna ta gama abin da take yi ta yi wa ɗanta shirin kwanciya, bata tambaye ta komai ba. Fulani ta so ta kira ta don ta ji dalilin kukan da ta fahimci tana yi. Wata zuciyar ta hane ta. Gara ta bar Sa'ade ta koyi riƙe sirrin aurenta tun yanzu don girma ya hauta. In dai ba matsala ce wadda ta zama dole sai an sani ba. Washe gari duka gidan ya rikice da hayaniya ana ta shirye-shirye. Kowa da ke cikin masarautar nan ya ciwo wannan bikin alwashi don su wuce haushin wanda ba su yi ba a aurensa na farko. Mai martaba ya aika da goron gayyata zuwa dukkanin masarautun Borno guda bakwai, wato Bama, Borno, Dikwa, Gwoza, Shani da kuma Uba, sai kuma Askira wanda suka haɗu suka ba da Borno Empire. Hakanan ya aika da saƙon gayyata har fadan Shehun Borno, da haka mai Askira ba ƙaramin shiri yayi wa wannan auren ba. Duk wani gyara da ake yi wa amare na kayan mata Fulani bata yi wa Sa'ada ba, banda su dulka da halawa da dukhan kafin a yi mata lalle. Mai gyaran jikin Fulani ce ta zo daga Maiduguri ta yi mata gyaran jiki. A ce wata Sa'ada yarinya ce, sai nan gaba idan ta ƙara shekaru ko da za a bata kayan mata. Duk da tana tantama idan Yarima zai ɗaga mata kafa kamar yadda ya mata alƙawari. Ko da yake bai bata cikakkiyar amsa akan hakan ba, dan za ta iya tunawa cewa yayi zai duba. Ta yi ajiyar zuciya cike da tausayin Sa'ade. Ta san duk ranar da ta shiga hannun Yarima sai Allah, dan da ɗan askira ne. Ranar Talata wato ana gobe za a saka Sa'ade a lalle. Ta fito daga wanka tana busar da gashin kanta da hand dryer. Dan ta riga ta cire wa kanta damuwar Yarima ko aurensa yanzu. Ta haɗa su duka ta zuba su a kwandon shara. Ta sa a ranta babu inda za ta yadda a kai ta. Ko dai a barta a nan gaba uwarta ya koma gidansa shi kaɗai ya yi ta aurensa. Ko kuma ta bi su innar Hanna ta koma Tsanyawa ta yi zamanta a gidansa Hanne. Karatun ma ta haƙura ta yafe in dai sai ta amsa sunan matar Yarima Sagir. Ina ita ina zama da 'yar giya a matsayin kishiya, ta je ba ɗinta ta dawo ta rutsa mata kai. A hakan ma kowa yana zaman kanshi ya suka ƙare, balle suna zaman aure su duka. Wannan shine tunanin Sa'ade. Wata siririyar muryar budurwa ta yi mata sallama daga bakin ƙofa. Da yake Sa'ade ta baya ƙofar baya ne tana fuskantar madubi. Amma jin wannan murya bata san lokacin da ta yi azamar juyowa ba. Muryar ta mata kama da muryar da ta sani a kunnenta. Murya ce da ko mutuwa ta yi ta dawo ba za ta manta da ita ba. Tana tsaye a cikin ƙofa, ta harɗe hannayenta a ƙirjinta. ‘Yar gayu da ita kyakkyawa sai murmushi take yi. Ta ƙara tsayi da haske, ta murje sumul fiye da sanin da Sa'ade ta yi mata. Idanun Sa'ade suka bubbuɗe ga baki ɗaya, ta saki hand dryer ɗin hannunta a ƙasa, kafin ta ruga da gudu suka rungume juna ita da Rahima. A nan ma Fulani ce ta shigo, a bayanta wata mata ce da akalla za ta girme ta, kyakkyawa da ita, da ganin su kaga mazauna ƙasar sanyi. Sai ƙannan Rahima su bi Sarina da Jamila. Kallo ɗaya Sa'ade ta yi wa matar ta gane mahaifiyar Rahima ce saboda tsabar kamanninsu, wadda Rahima kullum ke kira da mama. Ta saki Rahima ta tafi ga mama ta tsuguna za ta gaishe ta. Mama ta yi saurin janyo ta jikinta, sannan ta rungume ta tana cewa, "Masha Allahu, yau gani ga Sa'adatu Rahima, Sa'adatu sa'ar mata." Ta kama su ita da Rahima ta riƙe a jikinta. Sarina da Jamila sai murmushi suke mata. Ta tafi gare su suka rungume juna. Dan da ita duk wani ahalin Rahima tana son sa, akan dalilin da har yanzu bata sani ba. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.